Ma'ishat, babi na 17, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Daga wannan mun gama littafin Ma'ishat, sai kuma littafinmu na gaba insha Allah. Ku yi haƙuri, channel ɗin tamu za ku ga mun koma ɗora muku littafi ɗaya-ɗaya, sun sauke mana talla. To gudun kar mu bar shi haka nan su zo su ƙara sauke mana wani abin, shi ya sa muke ɗora muku ɗaya-ɗaya ɗin. Amma don Allah ku koma channel ɗinmu ta Shagalinku. Shagalinku tana can, ina ɗora littattafai har ƙwarƙwara ma da muka fara yana can, na mai da shi Matar Sarki Ce, yana nan a Shagalinku. So don Allah ku koma can ku ci gaba da saurare a can Shagalinku. Sannan akwai sababbin littattafai da za mu kawo muku a Tutar Arewa TV. So kun san da ita ce Tutar Arewa, to Tutar Arewa tana nan, ita ma tana nan. Tutar Arewa TV, don Allah ku je, shi ma za mu fara sanya muku littattafai a kwanan nan ma. Don Allah ku taimaka ku je ku rinƙa saurare a can. Sannan Shagalinku Hausa Novels, Shagalinku Hausa Novels, zan ajiye muku link a cikin channel ɗin. Don Allah ku taimaka ku rinƙa zuwa can kuna saurare. Allah ya sa mu dace. Wannan yanzu da muke ɗora muku kawai muna yi ne, amma ba wai don muna samun wani abu ba. So muna yi ne, muna kun ga muna asaran data ne da sauransu. Waɗancan kuma muna so ne mu ɗan tashe shi mu ga in za su yi accepting ɗin shi. Allah ya sa mu dace. Na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Rufaida ta fahimci irin zaman da suke yi da Hishman, ta samu Salisu take yi mishi hannunka mai sanda. Bayan ta gama gaya mishi, ya yi murmushi bai nuna ya gane komai ba. Washegari suka gayyaci Ma'ishat da Hishman cin abincin dare. Abincin gargajiya Rufaida ta dafa, sannan ta haɗa drinks ɗin gwaiba, sannan ta haɗa na kankana. Suna zaune Salisu ya hango Rufaida ta fito daga kicin. Da sauri ya miƙe ya shiga kicin ɗin. Salisu ya buɗe jug ɗin da ke ɗauke da drinks ɗin kankana ya cilla wani abu. Da sauri ya mayar ya rufe yana girgiza jug ɗin. Sai da ya tabbatar ya haɗe sannan ya gyara gurin. Ya ɗauko kayan abincin ya fara fitowa da su. Rufaida ta nufi gurin tana taya shi. Ma'ishat ta bi su da ido cike da sha'awa, domin sun burge ta. Hishman yana lura da kallon da take musu. An zauna zaman cin abinci, Salisu ya ajiye jug ɗin kankana a gaban Hishman ya ce, "Na san kana son kankana, shi ya sa aka haɗa maka na musamman." Rufaida da bata san abin da yake faruwa ba ta kalli mijinta cike da tuhuma. Salisu ya ɗauke ido ya kamar bai ganta ba. Hishman ya yi murmushi ya tsiyayi drinks a cups biyu, ya ajiye ɗaya a gaban shi ɗaya kuma a gaban Ma'ishat. Bayan sun gama cin abinci suna ta santi, Salisu cikin wayo ya sallame su. Daga nan ya rufe ƙofar part ɗin shi yana dariya. Rufaida ta tsare shi da ido cike da tuhuma. Salisu ya riƙo hannunta yana faɗin, "Mu je mu kwanta, dare ya yi, kuma kin ga yanzu muna shirye-shiryen tafiya ne." Hishman bayan sun shiga part ɗinsu kowa ya nufi bedroom ɗin shi. Ma'ishat bata jima da shiga ba ta fito ta nufi kicin tana buɗe firij, Hishman ya shigo kicin. Ma'ishat ta ɗago a razane tana kallon shi. "Zo ki ji wata magana," Hishman ya faɗa yana riƙe hannunta suka nufi bedroom ɗin shi. Asuba ta gari. Bayan wata 5 Ma'ishat ba sa ƙasar, Rufaida, Mufida, Na'ima su ma duk ba sa nan. Sun tafi yawon buɗe ido, kowanne da ƙasar da ya zaɓa. Lokacin Anty Salaha ta haihu, sunan Daddy aka saka mishi, suna kiran shi da Irfan. Sa'adatu tana da ƙaramin ciki ita da Salma. Lokacin zaɓe ya yi kuma talakawa sun ƙara zaɓen Daddy a matsayin shugaban ƙasa, lamarin da ya jawo cece-kuce. Bayan komai ya lafa, Daddy ya kwashi iyalan shi zuwa ƙasa mai tsarki domin su yi godiya ga Ubangiji. Abbi, Inno, Ammi, Abdullahi, Alhaji Isa da mahaifiyar Anty J, Sagir, dukkaninsu Daddy ya biya musu. Sun jima a ƙasan kafin su shiga sauran guraren tarihi. Na'ima, Rufaida, Mufida, Ma'ishat duk sun haɗu a ƙasa mai tsarki. Bayan sun gama ibada suka tattaro gaba ɗaya suka dawo gida, amma ban da Ma'ishat da Hishman. Hishman daga nan ya ɗauki matar shi suka wuce Amerika, domin an tura shi yin binciken sirri. Daga nan ya saka Ma'ishat a makaranta. Bayan wasu shekaru Ma'ishat ta gama karatu ta samu result mai kyau. Ta so ta karɓi tayin aikin da ƙasar suka yi mata, Hishman ya hana. Lokacin tana ɗauke da cikin wata 5. Kasancewar doguwa ce shi ya hana cikin bai fito ba. Na'ima tana da yaro guda ɗaya. Sunan kakan shi Na'im ya saka, suna kiran shi da Ajmal. Mufida 'yarsu na mace Yaya Munir ya saka mata Ma'ishat. Rufaida kuma sunan Momi, suna kiranta da Nasrin. Sa'adatu ta haifi 'yarta mace mai sunan Mama, suna kiranta Najma. Salma namiji sunan shi Abubakar. Yaran Anty Salaha biyu, Irfan yana da ƙanwa 'yar wata 2 Minal. Dadi ya gaji da tambayar Hishman yaushe za su dawo, ya zura musu ido.
Duk da cewar idan wani abu ya taso yana tura Ma'ishat, amma Dadi ya yi ƙorafin rashin zuwan shi har ya gaji. Daga baya Na'im ya kwashi iyalan shi suka haɗu a ƙasa gaba ɗaya. Ma'ishat rayuwa ta yi daɗi, ta zama babbar mace, ta buɗe gidauniyar tallafawa wanda aka yi wa fyaɗe, kasancewarta ƙwararriyar lauya mai zaman kanta. Hishman yana taimaka mata da wasu abubuwan. Bayan wata 4 Hishman ya dawo Najeriya da Ma'ishat. Haihuwa yau ko gobe. Ya sha faɗa gurin Dadi, Momi ma sai da ta yi mishi nata faɗan. Kwana 2 da dawowarsu Inno ta shirya Abdullahi ya kai ta gidan Ma'ishat. Suna zaune a falon ana fira Ma'ishat ta fara share zufa tana dafe baya. Inno ta kori Abdullahi waje ta tambayi Ma'ishat inda kayan haihuwarta suke. Da hannu ta yi nuni ɗaya daga cikin ɗakin falon. Inno ta shiga sai ga ta da ƙaramin akwati. Ba a ɗauki lokaci ba Ma'ishat ta haihu 'yan biyu. Inno ta ɗaga ta domin ta gyara gurin, Ma'ishat ta dafe ciki tana fashewa da kuka. Inno ta mayar da ita tana dubawa. "Akwai sauran jariri." Abin da Inno ta faɗa kenan tana matse cikin a hankali. Ma'ishat ta wahala kafin ɗayan jaririn ya fito. Yana fitowa ta some, a daidai lokacin da Momi ta yi sallama. Momi ta taimaka wa Inno suka gyara yaran, 'yan aiki suka tsaftace gurin. Biyu maza masu tsananin kama da mahaifinsu, ɗaya mace sak mahaifiyarta. Momi ta ba wa Ma'ishat taimakon gaggawa, har ɗinki sai da Momi ta yi mata. Bayan an gyara ko'ina Momi ta ɗauki yaran hotuna ta tura wa Dadi. Daga nan ta fara kiran waya tana faɗar haihuwar. Duk wanda aka ce mishi 'yan uku aka haifa sai ya yi mamaki. Ranar suna mazan sunayen Dadi da Abba aka saka, macen kuma Sa'adatu. An yi shagali iya shagali, Dadi yana ta kyautar kujerar Umara. Bayan shekara ɗaya farin ciki ya wanzu a kowane gida. Rayuwa ta yi kyau. Anty J ta gama watanninta a gidan gyaran hali ta fito. Da ƙyar Alhaji Isa ya karɓe ta, shi ma sai da Mama ta sa baki. Sagir ya natsu ya kama sana'a, mahaifin shi ya yi mishi aure, suna zaune a cikin gidan. Daga ƙarshe Alhaji Isa ya aura wa Anty J wani abokin shi mai mata uku, kuma matan kansu a haɗe yake, ga su jarababbun mata. Alhaji Isa ya gargaɗe ta akan idan ta kashe auren ko bayan ran shi bai yafe mata ba. Haka nan take rayuwa cikin wahala da ƙunci. Daga ƙarshe 'yar aiki suka mayar da ita. Wannan shi ne ƙarshen kowane azzalumi. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Ma'ishat. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku yi share, ku yi like.